Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yar gajeriyar nasiha zuwa ga waɗansu daga cikin 'yan uwa cikin musulmai waɗanda suke faɗan wata magana wadda take ba ta da tushe kuma ba ta da makama. A maganar shine, akwai waɗanda suke alakanta maganganun waɗansu 'yan midiya da zagi da cin mutunci da waɗansu cikin waɗanda ba musulmai ba suke wa musulunci da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To ko shakka babu, wanda a cikin musulmai zai fito ya ce wai wane ne ya faɗi wata magana shi ya sa wani cikin Kiristoci wai ya samu dama ya zagi Annabi, ko shakka babu kai baka da adalci, kuma jahilcinka ya bayyana, kuma baka san me ake nufi da addini ba, baka san me ake nufi da waɗanda ba musulmi ba, kuma baka san abin da ake nufi da irin waɗannan maganganun ba. Na farko, abin da ya sa na faɗi haka, yana da kyau mutane su sani ba dukkanin waɗanda ba musulmai ba ne suka taru suka zama ɗaya wajen su zagi addinin musulunci, su zagi Annabi. A'a, dole za mu yi musu adalci. A cikinsu akwai waɗanda ba sa irin wannan katobarar, ba sa irin wannan haukan. Abinda suka damu da shi shine addinin su kurin na Kiristanci. Akwai kuma waɗanda su 'yan ba ruwana ne. Akwai waɗanda kuma ba su da aiki sai ya za a yi su ga sun zagi addinin musulunci, sun zagi littafin musulunci, sun zagi annabin da musulmai suka yi imani da shi. To lallai abin da ya sa na ce ba adalci ba ne, rashin adalci ne tsantsa. Idan mutum ya duba tarihin baya, tun manzon farko, ko ka ce annabi ko manzo na farko da Allah subhanahu wata'ala ya turo shi, shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Da ya zo, me ya ce wa mutanensa? Bai zage su ba. Kawai ta ya ce musu: "Ai ibudullaha malakum min ilahin ghairuhu", ku bauta wa Allah, ba ku da wani Allah bayan shi. Amma a ƙarshe a tarihi kowa ya ji abin da ya faru. Na farko, sun zagi Annabi Nuhu a matsayinsa na annabinsu. To su kuma waɗancan da suka zagi Annabi Nuhu, sai mu tambaye ka, wane ne ya faɗi kalaman da ya jawo Annabi Nuhu zagi? Haka sun daki Annabi Nuhu, sun sumar da shi. Kai, a ƙarshe Annabi Nuhu sai da ya yanke tsammani cewa mutanen nan kwata-kwata ba za su yi imani ba, Allah kawo ɗauki. Domin Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alkur'ani ya ce: "Fada'a rabbahu inni maghlubun fantasir." Sai Allah ya ce: "Fa fatahna abawaba sama bima'in munhamir." Allah ya ce: "Wa fajjarnal arda uyunan faltaqal ma'u ala amrin qad qudir." Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya keta sama, ya tsatsaga ƙasa, ruwa ya haɗiye duk waɗanda suke azzalumai a lokacin, saboda fajircinsu, saboda rashin mutunci wanda suka yi wa annabin Allah, suka yi wa addinin Allah. Haka in muka zo annabin ƙarshe, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ɗan gatan Allah. Sannan a halitta Allah subhanahu wata'ala bai taɓa halittar mai daraja da kima kamar sa ba. Wannan shine gaskiyar magana. Wannan shine abin da ko ka yadda ko baka yadda ba, haka yake. Wannan kuma ya rage naka. Akwai ranar da za ka yadda dan dole, domin akwai ranar da in Allah subhanahu wata'ala ya tada kiyamarsa, duk kiyayyarka sai ka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama shine jagora, shine dan gatan Allah, shine wanda Allah ya fi ƙauna, addinin sa ne kuma addinin gaskiya. To har a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu duba abin da irin su Abu Lahab suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama na cin mutunci da zagi. Me ya gaya musu? Kurin abin da Annabi Nuhu ya gaya wa mutanensa shine abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gaya mutanensa: kai ku bauta wa Allah shi kadai, ba ku da wani Allah bayan shi, ku daina bautar gumaka. Amma me Abu Lahab ya ce masa? "Tabballak." Ya zagi Annabi, ya ci masa mutunci. Yanzu da Abu Lahab ya zagi Annabi, ya ce wa Annabi mutunci, ka gaya mun cikin sahabbai wane ne ya faɗa wa Abu Lahabi maganar da bata yi masa daɗi ba? Da Walidu bin Mugira ya ci mutuncin Annabi, ka gaya mun cikin sahabbai wane ne ya faɗa wa Walidu bin Mugira wata magana wacce bata yi masa ba? Saboda haka wannan sunna ce ta waɗansu daga cikin fajiran waɗanda ba musulmai ba, ko ka zage su ko kar ka zage su, ko ka faɗa musu magana ko kar ka faɗa musu magana, za in sun samu dama za su zagi addinin ku, za su zagi Allah, za su zagi annabinku. Kuma ayar Qur'ani ta tabbatar mana da haka.
Allah Subhanahu wata'ala ya ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku. Allah ya ce adhan kathira. Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmil umur. Saboda haka Allah dama ya ce za mu ji cutarwa. Cutarwa shine za su zagi annabinku, za su zagi addinin, za su zagi Qur'ani ba tare da kun taka musu ba ko kun zubar musu. Saboda haka kuskure ne, ba daidai bane wannan. Daɗa bawa waɗanda ba musulmai ba, fajiran cikin su, daɗa ba su ƙofa ne su fito su zagi addini, su zagi annabi, wanda kuma ba za mu amince ba ko kaɗan. Ba za mu yadda ba, ba za mu amince ba. Duniya ta daɗe ba ta tashi ba. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka ba daidai bane, kuma wannan alama ce ta munafunci, alama ce ta nifaka, alama ce ta kai ba musulmin kirki bane ka fito wai kana cewa wai ai magana aka faɗa waɗanda ba musulmai ba wacce ba ta yi musu ba, wai shine suka samu dama suka zo suka zagi annabi. Kai in ba dan iska bane kai, ai ina zuwa a matsayinka na kai ko a matsayina na ni ɗin nan da nake magana, sai na zo muka samu matsala da wani Kirista ko na zage shi ko wani abu, menene dalilin da zai dira kan annabi ya zagar ni? Annabinsa na zaga, littafinsa na zaga, addinin, menene ala rigiman mu da kai daban, amma ka tsallaka ka je ka zagan mun annabi kuma dan ka raina ni da kuma waɗansu daga cikin munafukan musulmai, dan kun raina addini ku fito ku ce wai ai bakar magana aka gaya musu. To wannan alama ce ta kai munafiki ne in musulmi ne kai, kuma wannan nifaka ce ta annifaqul akbar ba annifaqul asgar ba. Munafunci ne, babban munafunci irin nasu Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul, makiya Allah, arna tsantsa, waɗanda Allah ya ce musu innal munafiqina fi darkil asfal minan nar. Saboda haka wannan ba daidai bane ba, wannan ba daidai bane, kuma ba da ƙofa ne a ci gaba da zagin addini. In wani ya faɗi wata bakar magana akan wani wanda ba musulmi ba, ya samu dama ya makale ya ce wai ai bakar magana ga masa shi yasa ya zagi annabi. Wannan rashin mutunci ne. Masu faɗar wannan maganar su daina faɗar wannan maganar, saboda magana ce wadda ba za mu amince da ita ba, kuma magana ce wadda take ba za ta haifar da zaman lafiya ba. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya nuna mana daidai, ba mu ikon biya, mu nuna mana kuskure, ba mu ikon kauce masa, ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Wassalamu alaikum.